Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bidiyo na yau kai tsaye mun sadaukar da shi ne ga sashen mutane kwara biyu, wato subscribers namu a wannan channel da suka wanzu tun daga watan da wannan channel ta wanzu live a YouTube, wato watan February na shekarar 2022, kawo zuwa yau da muke wannan bidiyon a watan February na shekarar 2025, wanda ya kama kwanaki 1,096 kenan cif. Haka zalika an sadaukar da bidiyon ga sashen Pioneers ɗin da suka wanzu a tafiyar Pi tun shekarar 2019 kawo zuwa yau 20 ga watan Fabrairu na shekarar 2025, wanda rana ce mai matukar muhimmanci a tafiyar Pi Network da ya cimma wani milestone na launching open mainnet nashi da aka yi, wanda Pioneers ɗin suka jima suna tsimayin jiran wannan ranar, wanda sashin su Pioneers suka ɗauka wannan rana a matsayin ranar idan ta zo musu to za a ce Pi ta fashe musu.
Fashewar Pi. An tuntuɓi ko jin ra'ayoyin 'yan uwa da dama masu mining Pi, shin me suka fahimta ko suka ɗauka da menene fashewar Pi, kuma yaushe ne Pi ɗin za ta fashe? Ga kaɗan daga cikin gamayyar ma'anonin da aka tatso daga gare su. Na farko, akwai sashen Pioneers da suke ganin fashewar Pi shine lokacin da za a baiwa Pioneers damar su iya cire sulallan Pi ɗinsu zuwa asusunsu na banki, ma'ana daga Pi su koma kuɗin naira, saifa, dola da sauransu, wanda za a iya tura su zuwa banki. Duk wanda ya yi mining ɗinsa to shi kenan ya yi kuɗi. Na biyu, wasu sashen pioneers kuma suna ganin daga ranar da aka ce an shigo open mainnet to Pi ta fashe. Na uku, ra'ayin wasu game da fashewar Pi shine duk ranar da aka launch Pi akan kimar 314,159 a matsayin duk kwara ɗaya farashinsa na dala, to shine Pi ta fashe. Na huɗu, sannan wasu na ganin fashewar Pi shine lokacin da za a fara trading da Pi, ma'ana a karɓi Pi a ba da kaya. To da zarar hakan ya kasance, to Pi ta fashe.
A wannan channel Bin Usman TV, bidiyo sama da kwara 240 sun wanzu a cikinta daga shekarar 2022 zuwa 2025, wanda ƙididdiga ya nuna sama da bidiyo kwara 150 suna magana ne akan shi Pi Network ɗin. Wannan shine babban nasara da kuma alfahari da muke da Pi Network, wanda wannan shine bidiyon mu na farko akan Pi Network da muka yi a karon farko.
Alaikum Pioneers. Sabbin update ko kuma na ce bayanai masu matuƙar muhimmanci ga duk wanda yake mining Pi, bayani akan KYC na Pi Network, hasashen farashin da ake game da Pi Network, tutorial a aikace yadda KYC din zai gudana, ma'ana yadda za ka yi KYC ɗinka idan an fara. Abu na shida, abu na ƙarshe, yadda za ka iya zama validator, wato ma'aikacin da za su tantance pioneers lokacin KYC. Kafin mu fara, ina buƙatar abu ɗaya kacal daga gare ku don Allah, wanda na san ba za ta rage ku da komai ba, shine idan kalar rubutun kalmar subscribe ɗinku ya kasance ja, to don Allah a danna ya koma fari. Idan aka ce KYC, ma'ana farko a shekarar 2021 Pi sun yi shirin haɗin gwiwa da UT application wajen tantance mambobinta na Pi, sai dai duba da tsauri da UT ke da shi wajen yin KYC, wanda idan da UT ɗin ne za su yi KYC, to akwai hasashen cewa wasu ƙasashe da dama za su rasa Pi coins ɗinsu. Duba da UT suna karɓar international passport da driving license ne kaɗai yayin KYC. Hasashen farashin Pi a farko kawo zuwa yanzu, Pi ba shi da wata daraja.
A matakin farko, tafiyar Pi ta haɗu da ƙalubale da dama, yayin da wasu suke ɗaukar Pi a matsayin scam ne ma gaba ɗaya. Wasu kuma suka yi watsi da lamarin Pi ɗin a matsayin wani abu na ɓata lokaci da kuma kallon wanda suka wanzu a tafiyar a matsayin marasa aikin yi.
Na faɗin duniya farin cikin kasancewar masu mining na Pi coins, sannan ina jajanta waɗannan da har yanzu suka jahilci Pi Network. Lokaci zai zo da za su yi kuka mai cike da dana sani da takaici na ajiye ko watsi da Pi Network ɗinsu da suka yi. Ku rubuta ku ajiye, wannan zai zame muku
A gurguje dai, ga recaping na sashen wasu clip na bidiyon bisa wasu jawabai da suka wanzu daga lokacin da aka fara wanzar da bidiyon zuwa bidiyon mu na ƙarshe da muka zo da shi akan official announcement na wanzuwar open mainnet a ranar 20 ga wata na wannan shekarar ta 2025.
Ba al'amarin da muka daɗe muna dakonsa, wanda rashin kaddamar da shi da wuri ya haifar da sagewar gwiwoyin da yawa daga cikin pioneers. Sai dai hakurin da muka daɗe muna yi ya zo ƙarshe, domin kuwa an fara KYC, wanda farawarsa ne ke alamta mana cewa muna gab da faci. Farin ciki mara misaltuwa muke zuwa muku da sharhin da fassarar sabon update da Pi Team suka fitar. Taken update din na yau shine Pi Pizza. Pi Team suka fara da cewa da yawa daga cikin sashen pioneers da suka yi migration zuwa mainnet sun samu damar matsar da Pi coins ɗinsu zuwa available balance bayan sun kammala zaman dako na kwanaki 14, wanda a nan ne suke da ikon sarrafa Pi coins ɗinsu. Muna matuƙar jin daɗi ganin cinikayyar pizza da ake yi ta Pi coins wanda yake cika duka social media da ke faɗin
Na farko a ƙasar Filifili, Filifili, na kasa faɗa sunan ƙasar. Anyway dai, mutum na farko da nan ƙasar ya bada Pi coins ɗinsa guda 20, aka bashi ƙunshin pizza. Gare ku yan uwa pioneers, sanarwa mai matuƙar muhimmanci, wanda sanarwar ta shafi name appeal na Pi Network, wato canjin suna da ake, ko na ce gyaran suna da ake na Pi Network. Sakamakon cewa dole idan har muna so mu tsallake KYC, to dole ne sai sunan da muka cike a Pi Network ɗinmu dole sai yayi matching, ma'ana ya zama iri ɗaya da wanda yake jikin ID card ɗinmu da zamu KYC da shi. Sakamakon a farkon rijista so da dama wasu ba su tunanin hakan zai kasance ba. Don haka wannan ne ya sanya core team daga baya suke baiwa duk wanda ya yi sabuwar rijista kwanaki 14 Domin idan ka san kai kuskure a sanya sunanka, ka je ka gyara sunanka. Wanda kuma a rubutun suka ce matukar waɗannan kwanaki 14 suka kare kuma mutum bai je ya gyara sunansa ba, to mutum ba shi da damar da zai gyara sunansa a gaba. Amma kuma duk da haka, duba da tausayi da kuma kulawa ta core team, daga baya suka zo da tsarin name appeal, a inda zamu je mu gyara sunanmu ko da kuwa waɗannan kwanaki 14 da suka bayar sun kare. Don haka sanarwa a yanzu ita ce alamu sun fara nuna cewa core team suna gab da janye wannan damar ta name appeal da suka bayar daga baya, wanda kuma idan suka janye kuma mutum bai je ya riga da ya gyara sunansa ba, gaskiya zamu iya cewa da damuwa. Sannan waɗanda kuma suka riga da suka gyara sunansa a baya, za ku ga har yanzu bai canza a profile ɗinku ba, ma'ana kun gyara amma bai canji a asalin profile ɗinku kuka shiga ba. To ba abin damuwa bane. Abin da ke faruwa shine za su yi amfani da asalin sunanka ne, ba za a canza ba. Idan an tashi tura validators, za a tura musu da asalin sunan da kai rijista da kuma sunan da ka canza, sai validators a nemi yayi tantancewa akai shin baka tsallake sharaɗan gyaran suna ba. Kuma idan aka canza, ta za a gane asalin sunan da ka sa domin a samu mafita? Saboda daga cikin sharaɗan shine duk wanda ya canjin suna wanda ya zama na canjin kwata-kwata ba shi da resemblance, ma'ana ba shi da kamanceceniya da asalin sunan da ka sa, to wannan gyaran
Ce ina godiya sosai da kasance ku tare da mu. Sai dai masu karatu za su so su san su wane ne ku. Shin za ku iya sanar da mu kaɗan daga cikin tarihin ku? Sifan da Nicholas suka ba da amsa da cewa karatun da muka taso a cikinsa da kuma ainihin interest ɗin da muke da shi a kansa su ne abin da ya janyo hankulanmu har muka kai ga samar da project na Pi Network. Project ɗin da ya kasance ya baiwa dukkanin al'umma na faɗin duniya damar kasancewa a cikinsa, wanda al'ummar suke da damar mallakar kuɗin crypto wanda zai rarrabu zuwa kowane loko da sako na faɗin duniya. A inda mambobi, 'yan kasuwa da kuma developers, kowa yana da damar shiga a dama da shi. Su Nicholas suka ci gaba da cewa gaba ɗayan mu da ni da Sifan mun samu PhD ɗinmu a Stanford University da ke California a ƙasar America, a inda a jami'ar muka haɗu da juna kuma muka san juna, sannan muka yi haɗin gwiwa har na tsawon shekaru 10 ni da ita akan aiwatar da wasu ayyuka da dama. Amma fa duk wannan sun faru ne kafin ma mu shigo da tafiyar. Suna ci gaba da shuɗewa inda suke tafiyar mana da damar mining Pi coins akan babban rabo. Yau ma kamar kowane farkon sabon wata, base mining rate ya ragu, a inda watan da ya gabata na October mun bar base rate akan 0.0150, a yayin da yanzu ya zabtare zuwa 0.0. Fashewar Pi shine a shiga open mainnet, to su kwantar da hankulansu, lokaci shi zai kai mu ga can ɗin. Waɗanda suke ɗaukar fashewar Pi shine a launch Pi a karon farko ya fito a kan dala 314,159, to ina mai ba su shawarar cewa su cire wannan tunanin daga kwakwalwarsu. Mu cire tunaninmu game da Pi cewa za ta fara akan farashin dala 314,159 duk kwara ɗaya. Na biyu, mu yi haƙuri mu fahimci tafiyar Pi don Allah, don gudun kar tarihi ya ci gaba da maimaita kansa. Cewar Disamba ta zo ba abin da muke zato ba, kuma shikenan sai mu watsar da mining ɗinmu mu daina. Na uku, duk wanda Allah ya kadarta masa da yin mining Pi ya gode wa Allah matuƙa. Amma ta za mu gode wa Allah? Shine ta hanyar sanya haƙuri a zukatanmu a ci gaba da mining har ta kai ga lokacin da za ta kai mu ga cimma nasara. Sai da ita tarihin nasara da silar abin da zai kai mutum ga cimma ita nasarar ba komai bane manyan makaman da za a riko da su domin a cimma ita nasarar face juriya da haƙuri da hangen nesa. Mu rinka yin haƙuri da jajircewa akan al'amuranmu da za mu sanya a gabanmu. Na uku, mu cire dogon buri da babban buri a zukatanmu. Duk wani abu da za mu fuskanta a rayuwa, mu daina ɗora ƙaton buri a kansa. Gwara a ce mun sauƙaƙa buri akan al'amarin, sai ya zama idan an kai ga ƙarshen al'amarin kuma sai ya zo mana da abin da ba mu yi zato ba, to a lokacin mutum zai yi farin ciki matuƙa. Amma sai ya zama mun ɗora buri babba akan al'amarin kuma sai aka yi rashin sa'a, al'amarin da ya tashi bai zo yadda muka yi tsammani ba, to a lokacin mutum zai ji abin ba zai ji masa daɗi ba. Kamar yadda ga misali abin da ya faru ga Remitano, kun ga masu ɗora babban buri a kansa, ba a taɓa tunanin zai fito a ƙasa da abin da ya dala 1 ba, kuma sai gashi ya fito a 0.1 dollar. Muna farin cikin kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel ɗin Usman. A ƙarshe, muna matuƙar farin ciki bisa nasarar da muka cimma na kaiwa zuwa open mainnet da rai da lafiya, tare da ganin mun yi iyakar duk wani abu da zamu na ganin mun raka 'yan uwa pioneers zuwa open mainnet din, wanda muna kyautata cewa duk waɗanda suka bibiye mu a channel ɗin mu tun a baya zuwa yau ba sa cikin waɗanda suke da issue ko kuma wanda za su samu matsala a Pi Network. Akwai Telegram channel namu, Crypto Art Hausa, don haka wanda suke da muradi za su iya zuwa Telegram su searching channel ɗin domin joining don bibiyar abubuwan da za su wakana a cikin group ɗin.